Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe.
Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da jimirin sake saduwa a cikin labaran namu na safiyar yau. Wanda mai sauraro, sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafe da shi a cikin labaran namu tun daga Najeriya zuwa Jamhuriyar Nijar, Burkina Faso da ƙasar Mali. Kamar yadda cikin labaran namu za ku ji cewa wato gwamnatin jihar Zamfara ta ƙara wato ƙarin haske akan batun wato kashe jami'an wato jihar ta Zamfara da kuma wato askarawa da wato jami'an sa kai. Wanda babu shakka a yanzu haka gwamnatin ta ƙara ƙarin haske akan yadda wato wasu ke kallon lamarin da kuma wato yadda wasu suka fahimci wannan batu. Amma a yanzu haka gwamnatin jihar Zamfara ta tabbatar da wato yadda batu ya kasance tsakanin wato 'yan bindiga da kuma wato waɗannan jami'ai da aka kashe, wanda aka gabatar da jana'izar su a jiya Lahadi. Yanzu haka batu na ci gaba da cece cewa akan batun wato yadda wato a yau Litinin wato za a zauna wato daidaitawa tsakanin wato Ukraine da kuma wato Rasha domin tabbatar da wato an samu zaman lafiya mai ɗorewa a wannan rikici da ake yi, wanda a yanzu haka wasu ƙasashen na ganin cewa wannan zama ba wai zama ne da wato zai kasance wato zama mai sauƙi ba kamar yadda shugaba Trump ke ɗauka, wanda a yanzu haka kasancewa Trump ya ayyanar da cewa shi kaɗai ne wato wanda yake ganin zai iya dakatar da wato shugaba Putin daga wato harin da ake ci gaba da kaiwa wato ƙasar ta Ukraine. Ga Jamhuriyar Nijar ma za ku ji yadda wato mutane ke ci gaba da cece kuce akan batun wato masallatan da aka kashe a lokacin da suke gudanar da sallah a jihar a ƙasar ta Nijar baki ɗaya, wanda kimanin mutane 40 aka kashe, wanda su ma 'yan bindiga ne suka kashe su a lokacin da suke gabatar da wato ibada, wanda kuma an kashe su ne wanda har ta kai aka ƙona wato masallacin. Wannan babu shakka kasancewa ƙasar Jamhuriyar Nijar tana fuskantar ita ma hare-haren 'yan bindiga kamar yadda wato ƙasar Najeriya ke fuskantar wannan ƙalubale na hare-haren 'yan bindiga, wanda wayannan ƙasashe guda biyu wato masu maƙwabtaka da junansu, wanda kuma ga su da alaƙa mai ƙarfi a tsakaninsu, a wannan lokaci suna fama da hare-haren 'yan bindiga, wanda kuma ya kamata wanda a kodayaushe gwamnatocinsu na bayyanar da cewa suna iya bakin ƙoƙarinsu ganin sun tabbatar da kyakkyawan tsaro a kafatanin wato ƙasashen nasu, wanda kuma akwai Burkina Faso da ƙasar Mali, wanda su ma wayannan ƙasashe suna fama da wato hare-haren 'yan bindiga, wanda a yanzu haka su ma na bayyanar da cewa a kodayaushe wato gwamnatocinsu na sojin na iya bakin ƙoƙarinsu wato don tabbatar da wato kyakkyawan tsaro a kafatanin ƙasashen nasu. Masu sauraro, sai ka ci gaba da biyo a cikin wannan labarai da muke tafe da shi domin ka ji abin da muka kawo ma. Wanda dai kawo har yanzu kasancewa wannan ƙasashe da muka lissafo ma, wato Nijar, Mali, Burkina Faso, ya kasance wato duk ƙasashe ne wanda wato sojoji ke mulki. To amma kuma kawo har yanzu ana fama da wato hare-haren 'yan bindiga, kamar yadda za ku ji cewa ƙasar Najeriya ita kuwa ba wai wato soja ne ma ke mulki ba, wato tafarkin demokuraɗiyya, wato mulkin farar hula, amma ita ma hakan bai hana wato kai hare-hare a wasu jihohin wato Najeriya wanda ke hana su zaman lafiya ba. Masu sauraro, babu shakka a wannan lokaci abubuwa wato a yankin Afirka na ci gaba da taɓarɓarewa akan batun wato taɓarɓarewar tsaro wanda ke ƙara ƙamari a wasu ƙasashen baki ɗaya. Idan kuwa muka koma kalamin wato shugaba Trump, wanda a yanzu haka wato shugaban Amurka wato Donald Trump ya ce wato shi kaɗai ne yake da ikon wato iya dakatar da wato shugaban Rasha Wato Vladimir Putin a game da wato yaƙin ƙasar da ake yi tsakanin wato ƙasar Rasha da kuma ƙasar ta Ukraine, wanda dai tun bayan wato wannan kalami na shugaba Trump ya samu wato mutane na bayyanar da wato ra'ayoyinsa akan wannan batu. Wanda Trump ɗin ya bayyana haka ne a lokacin da yake wato ganawa da manema labarai, wanda wato jawabin a jirgin wato Air Force One, inda yake cewa duk duniya babu wanda zai iya wato tsayar da wato Putin sai ni, sai shi kaɗai. Wanda wannan batu ya ba wa mutane da dama mamaki, wanda wato a tattaunawar ya ƙara da cewa yana ganin wato kuma zai iya wato ƙoƙarin wato dakatar da shi. Wanda kasancewa Trump a wannan lokaci na bayyanar da cewa yana tabbatar da cewa zai wato kawo ƙarshen wato wannan rikici da yake yi tsakanin wato ƙasar Rasha da kuma wato ƙasar Ukraine. Wanda babu shakka dai ka san cewa kawo har yanzu wannan ƙasashe, tun da ake batun wato tsagaita wuta a wannan rikici da ake yi, amma har yanzu kowa na ci gaba da wato kaiwa wato ɗan uwansa wato hari, wanda ita ma Ukraine ke kai hari kamar yadda ita ma Rasha ke kai hari domin wato kakkaɓar da wato wasu kayayyakin yaƙi wanda ake ci gaba da harbo su. Wanda kamar yadda a yanzu haka ma za ku ji cewa faɗan Isra'ila shi ma da kuma wato ƙungiyar Hamas ya dawo. To dai nan muka kama ƙarshen wannan labarai da muke tafi da shi. Kai dai kada ka manta kai mana like a ƙasan bidiyon nan namu, sannan ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a koda yaushe.